Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma cikin yardar Allah insha Allahu za mu kawo muku bayani ne ko shiri akan fa'idar man kanumfari ga jikin ɗan adam. Kamar yadda muka taɓa kawo bayani akan ainihin fa'idar shi kanumfarin, to yau kuma insha Allahu za mu yi bayani a taƙaice dangane da amfanin man kanumfari ga jikin ɗan adam. Kanumfari dai kamar yadda muka gabatar da shiri a baya yana da matuƙar tarihi, sannan kuma yana da matuƙar fa'ida ga jikin ɗan adam. Waɗansu fa'idodin ma ba lallai ne mu iya kawo su ba. To kamar yadda muka ce a taƙaice, yau kuma za mu yi bayani ne akan man shi kanumfarin da kuma fa'idarsa ga jikin ɗan adam. Fa'ida ta farko na man kanumfari shine yana maganin ciwon kai. Wato fa'ida ta ɗaya ta man kanumfari ga jikin ɗan adam shine yakan iya magance ciwon kai da yardar Ubangiji. Sannan kuma fa'ida ta biyu shine kanumfari yana iya magance tari. Wato idan ana amfani da man kanumfari insha Allahu za a samu sauƙi da kuma yayewa na cutar tari. Sannan kuma akan iya yin amfani da man kanumfari wajen magance ainihin mura. Waɗanda suke fama da mura za su iya amfani da man kanumfari wajen ganin sun samu waraka daga cutar muran da take damun su. Sannan kuma akan iya yin amfani da man kanumfari wajen samun ainihin waraka daga cutar asma. Sannan kuma akan iya amfani da man kanumfari wajen samun waraka daga ciwon ainihin wato daga ciwon da yake damun wato borin jini, wato tsaftar jini. Idan ana amfani da man kanumfari za a sami tsaftar jini. Sannan kuma akan iya amfani da man kanumfari wajen samun sauƙi daga ciwon jiki. Akan kuma iya amfani da man kanumfari wajen samun gyaran fata. Wato man kanumfari shi ma yakan iya gyara fatar ɗan adam. Sannan dai man kanumfari yana iya maganin tashin zuciya ga waɗanda zuciyarsu take tashi, ko in sun ci abinci haka ko dai wani abu makamancin haka, to za su iya ainihin yin amfani da man kanumfari don samun sauƙin wannan matsala. Sannan akan iya amfani da man kanumfari wajen magance matsala ta amai. Sannan dai akan iya amfani da kanumfari, man kanumfari ga ainihin ma'aurata wajen magance matsalar saurin inzali. Ga waɗanda suke ma'aurata, idan na ce saurin inzali sun san me nake nufi. To idan mutum yana fama da wannan matsalar, to ya nemi man kanumfari sai ya ainihin ya amfani da shi wannan man kanumfarin, to insha Allahu za a sami sauƙi daga wannan cuta ta inzali. To sai kuma dangane da yadda za a yi amfani da man kanumfarin, wato za a iya amfani da man kanumfarin ta hanyar shan cokali 2 a rana, wato babban cokali 2 a rana, kamar a sha da safe, sannan ba za a sha da rana ba sai a sha da daddare, ko kuma ba a sha da safe ba a sha da rana sannan a sha da daddare. To wannan shine a taƙaice dangane da yadda ake amfani da man kanumfari wajen ganin an sami wannan fa'idoji da muka yi bayani a kansu. Da fatan za a rinƙa gwadawa, Allah kuma ya yi mana cututtukan da suke damunmu na jikinmu da kuma na zuciyarmu. Marasa lafiya wanda suke a gida da wanda suke a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan ainihin tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba insha Allahu.